إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na tafsirin Alkur'ani wanda ke zuwa na wannan shekara ta Ramadan 1441, wato shekara ta 2020 kenan, wanda idan 'yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na shida da muke kai a cikin hukunci na isti'aza. Har yanzu dai a ƙoƙarin gano ma'anar a'udhu billahi minash shaitanir rajim da ake faɗi kafin a fara shiga Alkur'ani. To har yanzu muna kan wannan gaba, kuma muna magana ne akan sigogi daban-daban da aka samu daga manzo sallallahu alaihi wasallama. Wato bayan mun ji na Alkur'ani, ɓangaren na sunna, wato sigogin isti'aza a sunnance. Daga cikin wannan siga an samu wata riwaya daga wannan babban sahabi, wato Nafi'u ibn Jubair, Allah ta'ala ya kara masa yadda, yake cewa wato ya samu daga Uthman ibn Abil As al-Thaqafi, annahu shi wato Uthmanu ibn al-As al-Thaqafi, annahu shaka ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama waja'an yajiduhu fi jasadihi mundu aslama. Wato ya kawo manzo sallallahu alaihi wa sallama kuka na wani ciwo da ke damunsa tun lokacin da ya musulunta, yake fama da wannan ciwon, yana jin wani irin zafi a wani ɓangare na jikinsa, kamar dai yana jin ciwon kai ko yana jin ciwon baya ko yana jin ciwon ciki a dai ɗaya sashe na jikinsa, yana jin damuwa sosai tun da ya musulunta yake da wannan matsala. Faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a nan manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce masa: ba a yadaka ala alladhi ta'allama min jasadika, ka ɗora hannunka a daidai inda yake maka ciwo a jikinka, ƙirji ne, a'a cikinka ne, a'a baya ne, duk inda yake maka ciwo, kanka ne, ka ɗora hannunka a daidai inda yake maka ciwo. Wa ƙul, ka ce bismillahi thalathan, ka ce bismillahi, bismillahi, bismillahi har sau uku. Idan ka ɗora a inda yake maka ciwo, idan ƙirji ne, sai ka ɗora hannunka, sai ka ce bismillahi, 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 sau nawa? Sau uku. Wa qul sab'a marrat, za ka faɗi sau bakwai: a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru, har sai ka faɗa sau bakwai. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru, ma'ana shine ina neman tsarin Allah da ƙarfinsa da ikonsa ya tsare ni daga sharrin abin da nake ji yana mun ciwo, wa uhadhiru, kuma ya tsare ni daga abin da nake tsoro, bi ma'ana wa akhafu wa ahtaziru, wato abin da nake tsoronsa, abin da nake guje masa, ina roƙon Allah ya tsare ni daga gare shi. Wannan hadisi ya karantar da mu sigar isti'aza, wato daga ciki akwai faɗin a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Wannan shine mahallu shahid, siga ce daga cikin sigogin isti'aza da ta tabbata a sunna, kamar yadda idan an duba littafin Sahihu Muslim na shi al-Imam Muslim, hadisi na 2202, wannan hadisi shine lamba ta 2202. Sannan ya zo cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 2967. Sannan ya zo cikin Sahihul Jami'u Sagir, hadisi na 3893. Duka dai a cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har yanzu an samu wata riwaya wanda ba wannan ba, wanda manzo sallallahu alaihi wa sallama wato wani wato addahu atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama. Wancan sahabi ya zo wajen annabi ne ya ce: ya Rasulallah, ya ce ya ma'aikin Allah, inna shaitana qad hala baini wa baina salati, haƙiƙa shaiɗan ya shiga tsakanina da sallata, shaiɗan yana kawo min matsala a cikin sallah, wa qira'ati, da kuma karatuna, wa yulabbisuha alayya, shaiɗan yana jagwalgwala min sallah.
Wanda idan ka lura a yau, ba ka tuna wanda kake bi bashi sai ka kabara sallah, sai ka tuno kana bin wani bashi. To wannan shaidan ne. Ai ko ina bin wani kaza. Ba ka tuna kuɗinka nawa ne sai ka shiga sallah, sai shaidan ya kawo maka lissafi. Ai ko na aje kaza a banki kaza, na aje kaza a banki, duk baka tashi lissafi a lokacin fira da lokacin zama baka komai, sai ka kabbara sallah. Kai abin da ka manta ma a sallah kake tuna shi. Kai idan ka manta ba kai sallah a zahar ba, shaidan ba zai tuna maka ba sai ka shiga la'asar ka yi raka'a biyu, sai ya tuna maka aiko baka yi azahar ba. Kai idan ka yi fitsari baka yi tsarki ba, shaidan bai gaya maka baka yi tsarki ba sai ka shiga sallah. Ka idan kana da wata matsala, shaidan bai tuna maka. Duk dai manufarsa shine ya jagwalgwala sallah, manufarsa ya bata sallah din, ya haifar da matsala. Ai dan haka muka karanta a baya, Allah ta'ala ya ce inna shaytana lakum aduwwun. Idan ba maki ba, wa zai kawo maka lissafin kuɗi cikin sallah? Ai ko kana bin wani bashi, ai ko yanzu ce fa nema, tunda yanzu kaza ne a aljihuna, idan na siyo kaza mudu kaza, in na siyo kaza kilo kaza, in na siyo kaza kuɗi saura kaza, sai in ba. Shaidan zai ta kawo maka lissafi, sai a waye gari a yi ruku'u a dago baka sani ba. A lokacin da aka yi kabbara aka tafi sujada, sai mutum ya yi ruku'u, sai kuma ga a sai ashe sujada aka tafi, sai ya ce a ashe sujada ake yi, iko sai Allah. To duk wannan yana daga cikin abin da shaidan yake kawowa a cikin sallah na tunani da ɗaukar hankali, har ya kai mutum ya samu mummunan rafkanuwa, ya yi rafkanuwa a ce mar subhanallahi, a mai tasbihi, shi ma ya ce wai me ya faru, ko kuma ma ya rasa wai me yayi ne da aka ce subhanallahi, gashi da yayi tsaye ka sake to wai me nayi ne aka ce subhanallahi, saboda me bai san abin da yake ciki ba kwata kwata. Wannan daga cikin sharrin shaidan. To shine wannan sahabi ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya ma'aikin Allah, hakika shaidan ya kawo mani hari a cikin sallata, ya kawo man hari cikin karatu da nake yi, ya mutsa min al'amari, ya Rasulallahi, yanzu ya za a yi? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce zaka shaitanun yuqalu lahu khinzabun, wannan wani shaidani ne da ake kiransa khinzab, sunan shaidan khinzibun, sunan shaidani ne daga cikin shaidanu, shi kuma aikinsa lalata sallah. Allah ya tsare mu daga khinzib. Khinzib mugun shaidani ya shine khinzibun ko khinzabun, duk sunansa ne. Fa idza ahsastahu, idan ka ji shi a cikin sallah, fata'awwadh billahi minhu, ka ce a'udhu billahi min khinzibin, ya Allah ka tsare ni daga khinzib, mugun shaidan mai bata sallah. A'udhu billahi min khinzibin, ya Allah ka tsare ni daga khinzib. Annabi da kansa ya gaya mana sunan shaidanin da ke zuwa yana bata mana sallah. Fa idza ahsastahu, idan ka ji shi a cikin sallarka, fata'awwadh billahi minhu, ka nemi tsarin Allah ya tsare ka daga wannan shaidan khinzib. Watful ala yasarika thalathan, idan ka ce a'udhu billahi min khinzibin, sai ka ce tuk, sai ka yi tofi a hagu, sai ka ce a'udhu billahi min khinzibin, sai ka tofi a hagu, sai ka ce a'udhu billahi min khinzibin, sai ka yi tofi a hagu. Wannan waye karantar da mu wannan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kala ya ce fa'altu zalika, sai na aikata haka, in ji shiwa wannan sahabi Uthmanu Ibnu Abil As, ya ce yadda annabi ya koyar da ni haka na je na yi. Fa azhabahu Allahu anni, Allah ya kore shi. Kaga yanzu wannan makami ne inda za mu yi aiki da shi. Wato musulunci ne muke samun makami kyauta, mu samu alkhairi mai girma kyauta, amma a waye gari ba mu yi aiki da shi ba. Ya ce na yi aiki da wannan hadithin, Allah ta'ala ya kore mani wannan shaidani. Wanda wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2203, har yanzu yana cikin Asilsilatu Sahiha, juzi'i na 6, shafi na 1000. Ibn Baz ya fitar da shi a cikin Hashiyatu Bulugul Maram, Hashiyatu Bulugul Maram na wato hadisi na 167. Har yanzu Ibn Baz din ya fitar da shi cikin Majmu'u Fatawa na shi Ibn Baz, juzi'i na 29, shafi na 336. Hakanan Ibn Hazm ya fitar da wannan cikin Almuhalla, juzi'i na 3, shafi na 248. Ashe idan muka lura da wannan hadisi, ya halatta ka yi tofi a cikin sallah, kamar yadda ya halatta ka kira sunan wannan shaidani a cikin sallah, ka ce a'udhu billahi min khizibin. Da ka ji sallah ta rikice, ta kacame, abubuwa sun ruɗe a cikin sallah, sai ka ce to khinzibu ya kawo hari kamar yadda annabi ya gaya mani. So don haka ina roƙon Allah da ya tsare ni daga khinzibu. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin wannan shaidani mai suna khinzib.
Qala al-imam an-Nawawi, Imam an-Nawawi da ya zo sharhin wannan hadisi ya ce wa fi hadha al-hadith istihbabu ta'awudh min ash-shaytani. A cikin wannan hadisi wato annabi ya karantar da mu mustahabanci, wato mahimmanci da kyawun neman tsari daga shaidan, an waswasatihi, wato daga waswasi da shaidan yake sanya wa mutum, ma'at tafli anil yasari, sannan ma'at tafattuli ko attafli anil yasari. Sannan ya karantar da mu yadda za mu yi tofi a gefen hagunmu, wato ya za a yi mu yi tofi. Ma'ana da ya kawo cikin hadisi yulabbisuha alayya, bi ma'ana wato wa yakhlituha, yana jagwalgwala min sallah in rasa raka'a biyu ne ko uku, karatu na ma wai me nake karantawa, wace sura ma nake. Sannan wa yushakkikuni fiha, yana sanya min shakka a cikin sallah. Ma'ana da ya ce hala baini wa bainaha, aina kada ni shedan ya bata min, ya tarwatsa min, wa mana'ani lazzataha, domin sallah tana da daɗi, shedan ya hana ni jin daɗin sallah. Wal faraga lil khushu'i fiha, shedan ya hana ni in natsu in yi khushu'i a cikin sallah. To ya Rasulullahi, ka ji ƙara da na kawo. Shine annabi ya koya masa wannan addu'a, kuma ya je ya aiki da ita, kuma ya samu nasara. Da fatan ni da kai da ni da ke da ni da ku za mu yi aiki da wannan hadisi don mu samu nasara. Har yanzu daga cikin sigogin neman tsari na isti'aza an samu hadisi na sahabin manzo sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin fuqaha sahaba, Abdullahi Ibn Umar, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama idza safara fa aqbala al-lailu. Idan annabi yayi tafiya daga cikin tafiyoyi da yake yi, dare yayi masa a lokacin da ya tafiya, kala ga abin da yake cewa in ya sauka a gida, ba wai boka ake kira ba ko aljanu, ga karantarwa annabi, yakan ce ya ardu rabbi wa rabbukillahu, ya ke wannan ƙasa, ko ya kai wannan daji, ko ya kai wannan kwari, ko ya kai wannan dutse inda na sauka, ka sani Ubangiji na kuma Ubangijinka shine Allah. Ni annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Allah ya halice ni, kai ma wannan dutse Allah ya halice ka, kai ma wannan daji Allah ya halice ka. To a'udhu billahi min sharrika wa sharri ma fika. Dan haka ina neman Allah ya tsare ni daga sharrinka ya kai wannan daji, Allah ya tsare ni daga sharrin da ke cikinka ya kai wannan daji, wa sharri ma khalaqa fika, ina roƙon Allah ya tsare ni daga sharrin abin da ya halitta a cikinka, wa sharri ma ya dubbu, wato da sharrin duk abin da yake tafiya alaika akan wannan ƙasa. Ya ke ƙasa, ina neman Allah ya tsare ni daga sharrin ma ya dubbu alaiki, abin da ke tafiya a kanki, kamar zaki, kamar damusa, kamar giwa, kamar duk wata dabba ko wani ƙwaro da yake tafiya. Yanzu fa duk ka nemi Allah ya tsare ka. Kunama tana iya hawa kanka ta sauka, saboda wannan addu'a bata harbe ka ba. Ba abin da annabi ya bari bai koya mana ba. Shi yasa malamai suka ce ma min khairin illa dallal ummata alaihi, babu wani alkhairi face annabi ya nuna wa al'umma. Wa ma min sharrin illa haddara al'ummata min, babu wani sharri face annabi ya tsawatar da wannan al'umma kar ta faɗa kansa. So don haka annabi yana cewa ya ke wannan ƙasa, rabbi wa rabbuki Allahu, a'udhu billahi min sharriki wa sharri ma fiki wa sharri ma khalaqa fiki wa sharri ma yadubbu alayki wa a'udhu biki min asadin wa aswadin. Ina neman Allah ya tsare ni wato daga sharrin wani zaki ko wani bakin kwaro, wa min alhayyati wal aqrab, Allah ya tsare ni daga ainihin maciji, Allah ya tsare ni daga kunama. Kaga annabi yana neman tsari daga kunama. Yau idan kai tafiya daga nan ka tafi Legas ka sauka a hotel, bawan Allah ka nemi tsarin Allah daga kunama da maciji. Bawan Allah ka nemi tsarin Allah daga mugun kwaro wanda ka sani daga wanda baka sani ba. Kar ka ce ai nan hotel ne akwai security. A'a, ba inda yake da security sai an roki Allah. Ba mai iya ba da security sai Allah. A yau kaga halin da turawa suke ciki, sun mallaki likitoci, sun mallaki kayan aiki, sun kai tsawur ci gaba na zamani. Amma yau shugaban ƙasa daga cikin shugaban ƙasashen turawa ya fito yana cewa wannan virus ya fi ƙarfin mu, sai dai mu koma ga Allah. Kenan Allah ya gwada musu gazawarsu, ya gwada musu babu wani super power sai Allah, ya gwada musu babu wanda yake shiri sai Allah, ba mai tattali sai Allah, ba mai tsari, ba mai zartarwa sai Allah. Shi Allah shi kadai ne ya hukumu la mu'aqqiba li hukumihi, shi yake tsarawa yake hukuntawa, ba wanda yake iya tarewa ko ya ainihin dawo da hukuncinsa. Don haka wannan addu'a da annabi yake karantar da mu cewa wa a'udhu bika min asadin wa aswadin wa min alhayyati wal aqrab.
Ya Allah, ka tsare ni daga maciji da kunama. Wa min sakinil balad, ya Allah, ka tsare ni daga duk wani abu da yake zama a wannan gari ko wani mutum da ke zama a wannan gari. Ya Allah, ka tsare ni daga sharrin sa. Wa walidun wa ma walad, ka tsare ni daga sharrin wani mahaifi da abin da wannan mahaifi ya haifa. Wato duk wani abu annabi ya dunkule shi a wannan hadisi. Ka sauka ne a gari ko a kwari ko a daji, ka ce ya ke ƙasa ko ya wannan gari da na sauka, ka sani Ubangiji na shine Allah, kuma wannan gari kai ma Ubangijinka shine Allah. Ina neman Allah ya tsare ni daga sharrin wannan gari, ya tsare ni daga sharrin abin da ke cikin wannan wuri. Ya Allah, ka tsare ni daga sharrin abin da ke tafiya akan wannan gari. Ya Allah, ka tsare ni daga duk wani baki da ainihin wani zaki, ka tsare ni daga sharrin maciji, ka tsare ni daga sharrin kunama, ka tsare ni daga sharrin mazauna wannan gari da mahaifi da abin da ya haifa. Kaga wannan hadisi ya tattaro neman tsari gaba ɗaya da siga daban-daban na ainihin yadda ake neman isti'aza. Hadisin yana cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 2603, har yanzu cikin Alfutuhatur Rabbaniya na Ibnu Hajar al-Asqalani, juz'i na 5, shafi na 164 da isnadi hasan. Har yanzu Ahmad Shakir ya fitar da shi cikin Musnadu Ahmad, juz'i na 9, shafi na 19. Har yanzu ya zo cikin Takhriju Mishkatul Masabih na Ibnu Hajar al-Asqalani, juz'i na 3, shafi na ainihin 11. Qala al-Allamatul Abari, babban malami masanin addini al-Abari mai littafin Aunul Ma'bud, sharhi na Abu Dawud, Aunul Ma'bud, a cikin wannan littafi nashi juz'i na 5, shafi na 75, da ya tashi yin sharhin wannan hadisi ya ce ai fa huwal mustahiqqu an ya ta'awwadha bihi min sharriki, wato shi Allah ya cancanta a nemi tsarinsa daga sharrinka ya kai wannan gari, daga sharrinki ya ke wannan ƙasa. Ai min sharri ma hasala min zalika min al-khasaf, wato daga sharrin abin da ke faruwa a ƙasa na al-khasafu, na me, wato al-khasaf, wato girgizan ƙasa. Idan da za a samu wata matsala, kai sai kaga Allah ya kare ka. Abinda shi Allamatul Abari yake faɗi, wa zilzala, da ainihin girgizan ƙasa, wa suqutu an tariqi, da faɗuwa daga ainihin bisa hanya, wa tahayyuri fil fayafi, da kuma bacewa a cikin daji. Wannan hadisi shi al'allamatul Abari a cikin sharhi na wato Abu Dawud, wato Aunul Ma'bud, yake cewa wato Allah shi kaɗai ya cancanta a nemi tsarinsa, don haka manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya nemi tsarin Allah daga ainihin wato shi ubangijin wannan ƙasa da abin da ke cikin wannan ƙasa. Zakarar Tayyibi, babban malami a Tayyibi ya ambata wa sharri ma fiki da aka faɗi, ai wato mastaqarra fiki min sifati wal ahwali al khassatu bi taba'iki, wato Allah ta'ala, wato annabi ya nemi tsarin Allah daga sharrin abin da ya tabbata, istaqarra, wato abin da ya zauna a bayan ƙasa, ana gane wato minal ahwali na yanayi, alkhasatu bi taba'iki, wanda ya shafi ɗabi'ar ƙasa. Ita ƙasa ɗabi'ar ta ne riƙe cututtuka. Ƙasa a kanta ake samun cututtuka iri-iri, a kanta ake samun duk wani ƙwaro mai cutarwa. Galiban ba daga sama yake zuwa ba, daga ƙasa yake. A samu ya fito daga rami, ko a cikin ƙasa yake da rami, ko dai wani abu mai cutarwa, ko wani ɗan adam da yake da wato ɗabi'ar ƙasa ne riƙe macuta iri daban-daban. So don haka yana neman tsarin Allah, wato da ya tsare shi daga sharrin abin da ƙasa ke ɗauke da shi na ɗabi'a ta na cutarwa, al'adiyatu mai adawa, kal hararati wal burudi, kamar ita sanyin ƙasa ɗin kanta, sanyi na cutar da mutum, a ce na sanyi ya kama shi ko na zafi ya kama shi. To duk manzon Allah ya nemi tsari. Don haka idan yanzu ka sauka a wani gari a matsayinka na sabon zuwa, sai ka roki Allah ya tsare ka daga sharrin wannan ƙasar, wannan gari. To insha Allah ta'ala za ka samu wani zazzaɓi na canjin ruwa da sauransu, sai Allah ya kare mutum. Wa min sharri ma ya dubbu alayki, ina neman sharrin Allah ya tsare ni daga sharrin abin da ke tafiya a kanki, wa yamshi wa yataharrak min alhayawanat, abin da ke yawo a bayan ƙasa na ainihin dabbobi, wal hasharat, na ainihin ƙwari iri daban-daban, mimma darara, wanda ke cutarwa. Haka nan ina neman Allah ya tsare ni daga zaki ko kuma wani bakin dabba, shine alhayya, wato maciji, al'azim, wanda yake mai girma, ko al'aqrab, wato al'aqrab shine ainihin wato kunama. Sannan ya nemi tsarin Allah min sakinil balad. Kila aka ce as-sakin huwal insan, Yana neman Allah ya tsare shi daga sharrin mutum. Sammahum, Allah ya kira su a nan ne ko annabi ya faɗe su ne, li'annahum yaskununa albilada galiban, domin mutane su suke zama a gari a galibin al'amari. Wakila, a nan aka ce abin da ake nufi aljinnu, ana nufin sharrin aljanu. Wal muradu bil baladi, abin da ake nufi da gari a nan shine al'ardu, wato ita ƙasar da aka sauka, kamar yadda Allah ta'ala ya kira gari da sunan wato ƙasa, ko ya kira ƙasa da sunan gari, ya ce wal baladu tayyibu, ƙasa wadda take mai kyawu, ƙasa ƙasan noma mai kyau, ya khuruju nabatuhu bi izni rabbihi, wato tsiro na wannan ƙasa yana fitowa ne da izinin Allah. Idan aka samu ƙasa mai kyau za a yi noma, kaga sai aka ce ba a ce wal ardu tayyibu ya khuruju ba, sai aka ce wal baladu tayyibu, dan a yi ainihin wato aro kalma ta albaladu a yi amfani da ita domin ta'abiri na al'ardu. Wa min walidin wa ma walad da aka faɗa, Imam al-Khattabi ya ce wa ya tamilu an yakuna arada bil walidi iblis, yana nufin uba shine shaidan, domin uban aljanu kenan, wa ma walada da abin da ya haifa na ashayatin, wato na shaidanu. Wannan dai shine bayanin malamai, wanda duka dai gaba ɗaya kowane yana ɗauka, ko dai shaidan ɗin ko aljanin ko mutanen. A gurguje nan gaba an zo ƙarshen abin da ke magana dangane da abin da ya shafi isti'aza. Don haka an samu wani hadisi na Khawla bintu Hakim wanda take cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce man nazala manzilan, duk wanda ya sauka a wani gida, faƙala a'udhu bi kalimatin lahi tammati, ya ce ina neman tsarin Allah da kalmominsa cikakku, min sharri ma khalaqa, daga sharrin abin da ya halitta, wato wannan lam yadurruhu shay'un, babu abin da zai cutar da shi, hatta yartahila min manzilihi zalika, har sai ya bar wannan wuri. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2708, wanda ya wuto mu a baya. Ya zo cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 3437. Haka nan ya zo cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 2873. Ya zo cikin ainihin At-Tauhid na Ibn Khuzaima, juz'i na 1, shafi na 400. Haka nan Ibnu Abdul Barri ya fitar da shi cikin At-Tauhid, juz'i na 28, shafi na 185. To wannan shine wato sigogi kenan na isti'aza, siga daban-daban da muka ji. Wannan ya ishe mu a matsayin misali insha Allah ta'ala. Sai kuma mawadi'ul isti'aza. To da ina da ina ne ya dace a nemi tsaron Allah? To daga cikin inda ya dace a nemi tsaron Allah a yi isti'aza, a ce a'udhu billahi, wuri na farko shine qabla qira'atil qur'ani ko qabla tilawatil qur'an. Kafin mutum ya fara karanta Qur'ani sai ya ce a'udhu billahi, saboda faɗin Allah ta'ala da ya ce fa idza qara'tal qur'ana, idan zaka karanta alqur'ani, fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, ka nemi tsarin Allah daga shaidan jefaffe daga rahamar Allah. Wannan aya tana cikin Suratul Nahli, aya ta 93. Ibnu Kathir, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa hadha amru min Allah ta'ala li ibadihi, wannan umarni ne na Allah ya umarci bayinsa, ala lisani nabiyihi sallallahu alaihi wasallama, akan harshen annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa idza aradu qira'atal qur'ani, idan bayi suna so su karanta alqur'ani, an yasta'idhu billahi minash shaitanir rajim, su nemi tsarin Allah daga shaidan jefaffe daga rahamar Allah. Babban malamin tafsiri Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin ta, wato tafsirin sa Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, ya ce idza aratta an taqra'a, idan kana so kai karatun, ake nufin ba nan idan kayi karatun ba, fa auka al-madi mawqi al-mustaqbal, sai ya aukar da fi'ili madi a inda wato wurin da aka saka, ya saka mustaqbal akan wurin da yake fi'ili ne madi, sai ya kawo fi'ili madi alhali yana nufin mustaqbal. Wa qala al-Jassas, al-Jassas yake cewa yaqtadi zahiruhu an takuna al-isti'azatu ba'da al-qira'a. Idan muka ɗauki zahirin magana, ana yin a'udhu billahi ne bayan an gama karatun gaba ɗaya, sai a ce a'udhu billahi a zahiri. Wato idan an ɗauki aqida yan tatsi ne, aqida yan tatsi ne, sai an gama karatun Qur'ani sai a ce a'udhu billahi. Saboda haka Allah ya faɗa fa idza qara'tal Qur'an, ya ce ka kaulihi fa idza qadaytumus salata, idan kun gama sallah, idan fa idza qadaytumus salata, idan kun gama sallah, fadhkurullaha qiyaman, sai kuma ku dawo ku ambaci Allah a tsaye, wa qu'udan, a tsugune ko a zaune, wa ala junubikum, akan kuibin kuma ku ambaci Allah. Ashe kaga wannan fa idza qadaytumus salata da aka ce idan kun gama sallah, Fadhkurullaha, abin da ake nufi wato da shi, idan kuna sallah, idan za ku yi sallah, idan kuna cikin sallah, fadhkurullaha, ku ambaci Allah a cikin sallah, qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Amma an kawo shi ne idan kun gama sallah, ana nufin idan za ku yi sallah. Da faɗin Allah ta'ala, wa idza qultum fa'dilu, idan kun faɗi magana ku yi adalci. Kenan yanzu sai ka gama yin ka tobara sai ka yi adalci daga baya. To bayan ka gama magana wani adalci za ka yi? Ana nufin in za ku faɗi magana. Amma wa idza qultum, kaga ai qultum fi'ili madi ne. To amma me Allah yake nufi? Idan za ku yi magana, ba idan kun yi magana ba. Wannan yana daga cikin wato tsantsagwaran nahau da yake cikin Alkur'ani da ilimi da Allah ta'ala ya zuba a cikin Alkur'ani. Wa qad thabata an nabi sallallahu alaihi wa sallama wa an salafi al-isti'azatu qabla al-qira'a. Ya tabbata daga annabi shi kansa sallallahu alaihi wa sallama da almajiransa sahabbai da magabata, idan za su yi karatun Alkur'ani ne suke yin isti'aza, ba idan sun gama ba. Ashe mai za mu iya fahimta daga aikin annabi da sahabbai? Za mu iya fahimta cewa ana yin isti'aza ne, ana neman tsari kafin karatu, ba bayan karatu ba. Fa ma'anahu, abin da ake nufi, idza qara'ata, idan za ka yi karatu, faqaddimil isti'azata qabla al-qira'a, ka gabatar da neman tsari kafin ka ainihin fara karatun. Ai idza aratta al-qira'ata, idan kana nufin za ka yi karatu, fastaiz, sai ka nemi tsarin Allah. Wa qaulil qa'ili, da ainihin magana na mai magana, yakan ce idza qulta fasduq, idan ka yi magana ka faɗi gaskiya. Kenan idan mutum ya gama yin ƙarya sai ya dawo faɗi gaskiya? A'a, idza qulta nan ka qulta fi'ili madi ne, ana nufin idan za ka yi magana. Idza qulta, idan za ka yi magana, wato fasduq, ka yi gaskiya. Wa idza ahramta faktasil, idan ka ɗauki harama to ka yi wanka. Ana nufin sai ka sanya harami za ka fara aikin haji sai kuma ka je ka tuba haramin ka yi wanka? A'a, ana nufin idan ka zo za ka yi haramin, to za ka kulla harami ka fara yin wanka. Ya ne qabala al-ihram, kafin mutum ya shiga cikin ihrami. Babban malamin musulunci Ibnul Qayyim, Allah ta'ala ya ji kansa, yake cewa innal isti'azata qabla al-qira'ati ilamun bi anna al-ma'ati, wato al-ma'ati bihi ba'da al-Qur'an. Idan ka ji an ce a'udhu billahi ko wata siga daga cikin sigogin da muka karanta na isti'aza kafin a yi karatu, to wannan yana sanar da kai cewa al-ma'atiyu bihi ko al-ma'atiyya bihi, abin da bi anna al-ma'atiyya bihi, abin da za a zo da shi ba'da, wato ba'da ha, bayan a'udhu billahi, alqur'ani ne. Domin in za a karanta alqur'ani ne ake a'udhu billahi. Da ka ji an ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to za a kawo aya daga cikin ayoyin alqur'ani. Ya faɗi wannan magana cikin littafin sa Ighathatul Lahfan min Masa'idi Shaitan, juz'i na 1, shafi na 94. Qala Ibn Taymiyyah, babban malami Ibn Taymiyyah, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa al-isti'azatu laysat bi qur'ani, ita dai isti'aza kanta ba wai qur'ani bace, walam tuktab fil masahibi, wato kuma ba za ka ganta rubuce ba. In ka duba wannan qur'ani ba za ka gani wato isti'aza rubuce ba, a'a, ba za ka gani ba. Wa inna ma fihi al'amru bil isti'azati, an umarce mu ne da yin isti'aza ta hanyar yin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ayar qur'ani. Wato in za ka karanta alqur'ani fasta'iz billahi, ko ka nemi tsarin Allah. To wannan umarnin da kuma da manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo zai karatu sai isti'aza, sahabbai suka ɗauka daga annabi, tabi'ai suka ɗauka har abin ya kawo gare mu. Kenan daga nan za mu fahimci umarni ne na Allah mu isti'aza, amma isti'aza ba ta rubuce cikin alqur'ani. So wa inna ma fihi al'amru bil isti'aza, an umarce mu ne, wa hadha qur'anun, wannan umarni kuma ya zo daga cikin alqur'ani. Ibnu Taymiyya ya faɗi wannan magana cikin littafin sa wato Majmu'ul Fatawa, juz'i na 22, shafi na 351, juz'i na 22, shafi na 351. To sai wuri na biyu daga cikin wuraren da ake neman tsarin Allah, fi salati qabla qira'atil Fatiha, a cikin sallah kafin ka fara karatun Fatiha kana yin isti'aza. Ana ganewa? A cikin sallah kafin mutum ya fara karatun Fatiha zai yi isti'aza, kamar yadda aka samu hadisi na Abi Salama Abdurrahman ibn Auf, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza qama min al-layli, in ya tashi cikin dare zai yi qiyamul layli, zai yi sallar dare, ya ƙulu, yakan ce Allahumma inni a'udhu bika minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Sai ya fara me?
Ko da ya ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ko kuma daga wannan addu'a sai fara alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya kawo karatun Fatiha bayan wannan addu'a, kamar yadda Imamul Albani ya fitar da wannan hadisi a cikin Irwa'ul Ghalil, juz'i na 2, shafi na 56. Haka nan Ibnul Mulkin ya fitar da shi cikin Tuhfatul Muhtaj, juz'i na 1, shafi na 290. Haka nan Al-Iraqi cikin Al-Mustakhraju alal Mustadrak, shafi na 64, wanda da isnadi hasan. Sannan Ibnu Hajar al-Askalani ya fitar da shi cikin Annukat, juz'i na 2, shafi na 769, shi kuma da isnadi ingantacce. Kenan wannan shine na ɗaya, wato lokacin da za a yi karatun Alkur'ani ana neman tsarin Allah. Guri na biyu kuma lokacin da za a fara karatun Fatiha. To kafin mu je na uku mu tashi a kansa, sai lokaci ya mana halinsa, insha Allah yan uwa nan za mu dakata. Idan Allah ta'ala ya haɗa mu a darasi na gaba, wanda shine darasi na bakwai insha Allah, a cikinsa za mu ji ina ne wuri na uku da ake neman, wato ake yin isti'aza. Kafin nan ina mana fatan alkhairi, ina cewa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.